Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumomin Nijar sun ce babu gudu babu ja da baya game da aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Mazauna masu zanga-zanga sun kai hare-hare a ofisoshin jakadanci, ciki har da na Faransa a birnin Kinshasa. Hakanan za ku ji cewa ana fargabar matakin da shugaba Trump ya ɗauka na dakatar da bayar da tallafi zai haifar da tsaiko wajen gudanar da ayyukan jin kai a duniya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau ne ake kawo ƙarshen shekara guda da shelar da ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, duk da yunkurin da aka yi na sanya waɗannan ƙasashe su sauya tunani kan matakin da suka ɗauka ya ci tura. Ko menene matsayar gwamnatin Nijar akan wannan cikar wa'adi? Kanar Ibro Bashiru, ɗan majalisar mulkin sojin Nijar, ya yi tsokaci kamar haka.
Ran Lahadi 28, 2024 da muka ce da bakin wannan ranar mun hita da sai yawo, da yawa sun yi tsammanin ba zancen gaske ba ne. Yau Allah ya sa mun kawo inda mun yi shekara guda kin da sun kace sai bayan shekara guda mu hita. Yau Allah kamu bayan shekara guda kin kuma yau mun hita. Shikenan ba mu babu sai yawo. Saboda bisan wannan ne President Abdurrahman Tchiani ya ce mu zo mu kawo gaisuwar shi bisan duka ƙoƙari wanda kuke nan gayi saboda Nijar ta ci gaba, saboda Nijar ta sami zaman lahiya, saboda Nijar ta sami kwanciyar hankali. Yanzu abin da muke roƙo gare ku ga Allah shine a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da kunut, dan duk abin da muka yi saboda ƙasarmu muka yi, kuma Allah ko ta yaushe yana tare da mai aikin gaskiya. Wanda ke son ya zo IOS, hanya na buɗe in ya cika ƙa'idodi waɗanda ya kamata mutum ya cika su ya shigo IOS.
Kanar Ibro Bashiru kenan, dan majalisa a gwamnatin mulkin sojin Nijar. To, dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a ƙasashen Nijar da Burkina Faso da kuma Mali a jiya Talata domin nuna goyon bayan su ga ficewar ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS bayan karewar wa'adin da aka ɗiba na da ya cika a yau Laraba. Tun a watan Janairun shekarar bara ne da ƙasashen suka sanar da ECOWAS batun ficewarsu, duk da ƙoƙarin lallashin su da aka yi don ci gaba da zama a cikinta. Garin Maigatari da ke jihar Jigawa a tarayyar Najeriya na daga cikin garuruwan da ke kan iyakan ƙasar Najeriya da makwabciyarta Nijar. Ga kuma tsokacin da wasu daga cikin mazauna yankin suka yi kan matakin da ƙasashen suka yi na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS.
Mu wannan abu gaskiya ba mu ji daɗinsa ba, saboda muna zaune da mutanen nan lafiya da auratayya da kasuwanci shine rihin jin daɗinmu, kuma in an shiga wannan yanayi talaka shine zai takura. Domin mu manyan attajirai ko masu mulki kaga ba ruwansu. Mu dai addu'ar mu shugabanninmu su haɗa kanmu mu zauna lafiya, kar wata fitina take zuwa a tsakaninmu da su.
Mu tsakaninmu da 'yan Nijar da Nijeriya du kamar uwa ɗaya uba ɗaya ne, saboda in ka dubi yanayin mutanen da suke wannan bakin iyaka za ka ga mafi yawanci duk wanda ka gani in ba gaya ma aka yi ba, ba za ka bambance ka ce wannan ɗan Nijar ne ko wannan ɗan Najeriya ba ne. Ƙasa ce ta bambanta mu, domin in za ka bi tushen ɗan Nijar akwai tushensa a Nijeriya, tushen ɗan Nijeriya akwai tushensa a Nijar. To duka damuwa ce za ta haɗu tsakaninmu a juna, wanda kuma in hakan ya ɗore to zai zamanto ziyarar ma zumuncin a tsakani ma zai ba da wahala. Saboda wani hi kuɗin da za ka ce ya yi wannan fasfot ɗin ma in ka ba shi jari ne. Kuma mafi yawanci muna da masu ƙananan sana'o'i waɗanda wasu kasuwarsu cikin Nijar za su ga. Har ila akwai 'yan Nijar ɗin masu ƙananan sana'o'i waɗanda sai sun zo Nijeriya sun saya.
Ra'ayoyin wasu daga garin Maigatari na jihar Jigawa kenan. To, haka nan shi ma wakilin Faruk Muhammad Yabo da ke jihar Sokoto ya tuntuɓi Alhaji Mansur, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Najeriya da ke garin Illela, wacce ke kusa da iyakar jamhuriyar Nijar da Najeriya, ga kuma tsokacin da ya masa.
To, a gaskiya za a samu damuwa, domin idan ka kula tsakanin Nijar Najeriya, a ce sai an nemi wata takarda A shiga, tsakani da Allah akwai takura a ƙwarai, musamman ga 'yan kasuwanmu waɗanda su kowane lokaci suna shiga. Don su in ka duba kamar yadda sun ka ɗauko abin su Nijar, sun ɗauko abin da tsauri sosai. Tun da Nijar da Najeriya kamar wuri guda na da, in ba dai yanzu suka son su kawo wasu abubuwa ba.
Dama akwai da yawa daga cikin mutanen ku 'yan kasuwa wanda suke korafin cewar yanzu haka halin ma da ake ciki akwai matsaloli, ballantana ma har an kawo matsala ta cewar sai an yi fasfo.
Gaskiya ne, domin da kahin zuwan soja, tsakanin Allah babu wani takura tsakanin Nijar da Najeriya. Duk lokacin da ka so kai ɗan Najeriya zaka shiga Nijar, haka ɗan Nijar zai shigo Najeriya. Amma daga baya bayan shi rikon sojan, to an ɗan samu gaskiya wasu dame dame.
Yaya zai shafi harkokin kasuwancin ku a nan kan iyaka, ma'ana nan Illela ɗin kenan?
Zai shafa a 'yan kasuwar mu mahi yawan su kaga ƙananan 'yan kasuwa ne, tunda kaga kayan haka yanzu ba a so wani abu da can Nijar a shigo da shi nan bisa ga dokokin da in ma ka so sun ka gani za su amshi. Sai dai 'yan kasuwar mu mahi yawan su ka shiga suna kai kayayyaki can, sai nasu su suke shigowa irin nan suna shiga, suna su ma suna shigowa suna sayi.
Haji Mansur, shugaban 'yan kasuwan garin Illela kenan. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. An yi ta jin ƙarar harbe-harbe da fashe-fashe a birnin Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda 'yan tawaye suka yi taba kashi da dakarun gwamnati a jiya Talata, a yayin da fusatattun masu zanga-zanga suka ƙona wasu ofisoshin jakadancin ƙasashe a birnin Kinshasa, ciki har da na Faransa. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Birni mafi girma da muhimmanci a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ya kasance fagen daga tun bayan da mayaƙan 'yan tawayen M23 suka kutsa cikin daren Lahadi da ya gabata, bayan makonni da suka shafe suna ƙoƙarin yin hakan. A Kinshasa, babban birnin ƙasar, masu zanga-zangar da suka fito suna sukar rashin ɗaukar mataki kan abin da ke faruwa a gabashin ƙasar daga manyan ƙasashen duniya sun kai hare-hare kan ofishin jakadancin Faransa, Belgium, Amurka da Rwanda da na wasu ƙasashen Afirka. Babban sakatare a ma'aikatar harkokin wajen Kenya, Korir Sing'oei, a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ya caccaki hare-haren da masu zanga-zangar da ke bayyana rashin jin daɗin su suka kai ofisoshin jakadancin Kenya, Uganda da Afirka ta Kudu. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya soki harin, inda ya ce yanzu an kashe wutar da aka banka wa ofishin jakadancin na Faransa.
Hukumar kula da ƙauran baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin iyalai 3,960 ne suka tsere daga gidajensu a jihar Darfur ta Arewa da ke Sudan a cikin kwanaki 2, yayin da mayaƙan RSF suka ƙara matsa ƙaimi wajen kai har-hare. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Matakin da shugaban Amurka Donald Trump ke ɗauka na dakatar da ba da tallafi ga ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa ya haifar da fargaba da tsoro a wani yanayi da ake ganin hakan zai kawo tsaiko a ayyukan jin ƙai a faɗin duniya. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahotanni dai na nuni da cewa Trump na shirin aiwatar da umarnin shugaban ƙasa mai cikakken iko da zai toshe asusun dukkanin ƙungiyoyin agajin Amurka da ke tallafawa ƙasashe na tsawon kwanaki 90 domin sake nazari a kai, yayin da tuni matakin ya haifar da tsoro dangane da ayyukan jin kai na ƙungiyoyin agaji. A ranar Litinin da ta gabata, yayin taro da 'yan majalisu a Florida, Trump ya ce sun gaji da fitar da maƙudan kuɗaɗe don tallafawa maƙiyan ƙasashe. A wata sanarwa da aka aikewa ma'aikatan hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka USAID a ƙarshen makon da ya gabata, wani babban jami'in hukumar ya ce ba ƙaramin aiki ne a gabansu ba na aiwatar da umarnin Trump, kuma zai yi wahala a samu kuɗaɗen da za a ci gaba da gudanar da ayyukan jin ƙai. Baya ga gargaɗin, majiyoyi da dama sun bayyana cewa kusan manyan jami'an USAID 60 sun tafi hutun dole, ciki har da manyan lauyoyin hukumar. An kuma umarci jami'an da ke lura da ayyukan jin ƙai da su dakatar da shi nan take, ciki har da waɗanda ake kan yi, banda kuɗaɗen tafiye-tafiye da tallafin soji da ake baiwa Masar da Isra'ila.
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce ƙasarsa za ta iya hawa kan teburin tattaunawa da Ukraine, sai dai ya ce ba zai taɓa yin wannan zama da takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky ba. To sai dai shugaban na Ukraine ya maida wa Putin martani da cewar yana jin tsoron hawa kan teburin tattaunawa ne da shi, inda yake amfani da dabarun yaudara don ci gaba da jan kafa a yaƙin da aka kusan kwashe shekara 3 ana yi. Tun bayan rantsar da shugaba Donald Trump a matsayin shugaban Amurka, ya matsawa dukkanin shugabannin ƙasashen biyu lamba kan su kawo ƙarshen wannan yaƙi da suke yi.